Malam ya bayanin cewa saboda haɗin kai aiki za a yi ba addu'a ba. Karmakalla, waɗanda za su ɗora mu akan hakan su suke ba da gudunmawa sau da dama gurin rabuwar kan nan. Mu mabiya a karmakalla, wani raja'i za mu yi akan wannan abu?
To, ai su wato sai Shehu Abdullahi za a yi daga mutu Abdullahi Rahmati ya ce nuhibbu shaykhana wa hubbuna lil haqqi aula. Muna son Shehu Usman, amma san da muke gaskiya ya fi shi. Idan shehu ya tsaya nan, gaskiya ta tsaya nan, shehu zai gaba ma tare da shi. Mabiyan yanzu suke ƙara zuga su. Idan malam ya zo da son zuciya, mabiya ba su bi shi a kai ba, ba zai ci gaba ba. Wasu masu suke iza shi, ai haɗuwa ta yi sai su iza shi. Ko mafi yawan malamai yanzu sai su ce almajiransu ne suka ci musu. Ni kuna tambaya, shin malami ne zai bi almajiri ko almajiri zai bi malaminsa? To yawan malamai yanzu almajiransu suke bi. Su kuma son zuciya za su ɗauko kawai su shiga yadda suke so, sai malami ya bi. Sai an yi gyara a wannan almajiran, sai sun gane malamin su shi zai musu jagora. Amma in ya zo jagora zai saka son zuciya, sai su rabu da shi. Ai abin da aka ce da mai ilimi ba karatun farara ba, sai ka gane yana da ware, yana da tsantseni, sai ka gane yana da takawa. Wanda yake da takawa ke da ware, to shi ake dogaro da shi. Amma wanda ba shi da wannan, kakka saurare shi. Akwai lokacin da Ibn Shahabi Zuhuri yana fadar Malik ibn Abdul Malik ibn Marwan, da ya shigo, khalifa, kun ci sa'a, ku ne khalifofi, ku ne manyan duniya, ku ne manyan lahira, kaza kaza, ba ku da matsala a lahira. Ibn Shihab Zuhri na jin sai san mafadi ne yazo yana zuga khalifa. Sai miƙe ce, khalifa da khalifa falan ɗaya da khalifa annabi, wanne ya fi? Sai ce khalifa annabi. Ya ce to me Allah ya ce? Ya Dawudu inna ja'alnaka khalifata fa kun bainan nasi bil qisti wala tattabi il hawa. Wannan maƙaryaci zai zo ya ziga kai halaka ka. Haka ya ce masa. To kaga haka ake gyara mutane. Sannan aka zo wanda zai tawalla kibrahu, su kuma Sulaiman ibn Abdul Malik ne. Wanda zai tawalla kibrahu, me ake nufi? Sai ce musdahu ne, in je Ibn Shihab Zuhri. Shi kuma khalifa sai ce a sai na Ali ake nufi. Sai malamai ce ai khalifa shi fi kowa sanin Qur'ani. Da aka zo kan Ibn Shihab Zuhri sai ce ai musdahu ake nufi. Sai ce ba haka bane. Sai Ibn Shihab ya fi da ɗan yatsa ya nuna wa khalifa zai lakuce masa hanci. Ya ce ka fita daga idona, ko daga saman bakwai Allah ya yi wahayi ƙarya halakce ba zan ba. In gaya maka, Allah ya wahayi ce ya halatta ƙarya, wallahi ba zan ba, balle tana haramu. A lokacin jikin khalifa kawai rawa ya dinga yi. Abu Hazim ya tadda khalifan ya aikin haji, ya gama, an yi ɗawafi, an sa masa karaga, an kewaye shi. Sai ga Abu Hazim ya zana jirgawa, hannunsa ɗaya a kambale, ƙafarsa ɗaya a kambale, idonsa ɗaya a liƙe, gashi tsantsaman jiki ne da shi, kuma fatarsa baƙa, kuma balarabe ne. Ya shigo gurinsa, yana zuwa khalifan ya sauka da kan karaga ya ɗora Abu Hazim. Sai komo ƙasa. Abu Hazim ya yi masa nasiha akan iyalan Annabi alaihi salam, ka kula da su. Ya ce zan kula. Ya yi masa nasiha akan 'ya'yan sahabbai muhajirun da ansaru wanda ya ce zan kula. Ya yi masa nasiha kula da haramin Makka da Madina, ya ce zan kula. Ya yi masa nasiha kula da al'umma Annabi alaihi gaba ɗaya. Annabi yana son al'ummarsa alaihi salam, yana son alheri gare su, ba son abin da zai cuce su. Ya ce duk zan kula. Sai ce zan tafi. Sai ce kai kuma fa? Ya ce sai ni sai dai Allah, ba kai ba. Da kansa ya ce hazihi al-iffatu, wannan ita ce kamewa, ita ce kamewa. To malamai wannan ya kamata su zama suna yi, kuma su tsaya su dinga zurfafa tunani. Malami ba zai ba su zurfin tunani ba. Yanzu zamani ne na in za a kama biri sai an yi kama da biri.
In malamai ba sa tunani sosai, za a dinga rufo musu wani abu a ƙunso, amma shari ake nufi ga al'ummar. Malami dan a ce liberal ne, sai ya goyi da baya ya dinga kamfen a kai, amma baya lura da abin da za a al'umma annabi na cuta. Ya kamata wanda su dinga zurfafa tunani.